Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Auren Shehu, kashi na 4. Allah Ammi, da gaske nake faɗa miki, in kuma a kira shi ki tambaye shi ne sai a kira shi. Shiru ya ɗan biyo baya na 'yan sakanni. Zainab sai addu'a take Allah ya sa kar Ammi ta yarda da zancen Falmata a cikin zuciyarta. Jin abin da Ammi ke faɗi ne sanya ran Zainab yin baƙi. Tana mai ajiyar zuciya take faɗin, to ni fa in ce, jini na ba zai taɓa son mai gadi mara asali ba. Haba, har na ɗan ji sanyi a cikin raina. To wallahi kan na sake jin magana nan ko da wasa. Tana mai duban Halitta ta ƙara da, ke kuma Halitta na ƙara jin magana mai gadin nan a bakinki sai na saɓar miki. Kai Halitta ta gyaɗa kafin ta tashi ta fice daga falon. Don kuwa gani take muddin ta ci gaba da zama, zafin rai zai iya sa ta tona Zainab asiri akan yawon daren da take. Ita ko ba ta so ta biye mata garin ramuwar gayya su jawa mahaifinsu matsala hawan jini. Tana jiyo Zainab ta ci gaba da sukar zaman Usman a gidan. Ita kuwa Falmata mamakin yadda Zainab ta hakikance tana bata Usman ɗin da ƙarya da gaskiya a wajen Ammi take. Har ta kai ga tunanin shi me ya taɓa haɗa su ne da take masa wannan tsana haka. Sai dai duk yadda ta so a kori Usman a gidan, ranar haƙonta bata cimma ruwa ba. Duk da dai ta ci nasarar cusawa Ammi ƙiyayyarsa a cikin zuciyarta. Ko ba komai yau da gobe idan Ammi ta tsane shi, tabbas sai zaman gidan ya gagare shi. Ta sha alwashin sai ta san yadda ta sa malam ya kore shi daga gidan. Ana saura kwana 2 malam ya dawo Kano, haka kuma wata ɗaya ya rage a fara azumin watan Ramadan. Bayan sun idar da sallar Isha, gidan malam da ke Maiduguri, malam ya karɓi bakuncin aminin shi, Sheikh Ahmad Suraj. Kamar yadda malam yake babban malami, haka shi ma Sheikh Ahmad yake sananne a cikin garin Maiduguri. Ba dan malantakarsa kaɗai ba, har da ma tarin dukiya da Allah ya bashi. Duk da dai shi asalinsa ɗan Chad ne. Malam ya masa tarba ta ban girma kamar yadda ya saba masa duk sanda ya zo. Babban falon malam suke zaune, falo ne da ya ƙawatu ƙwarai da gaske. Bayan sun gaisa tare da hira bayan saduwa, Sheikh Ahmad ya ce, Sheikh, ɗan wajenka Sudes fa ya haɗa karatu. Muna sa ran dawo gida Najeriya farkon Shawwal da an kammala azumi. Malam na mai washe baki yake faɗin, to alhamdulillah, ka ce Sudes ya zama cikakken likita kuma mahaddaci. Wannan labari abin alfahari ne. Allah ya masa albarka, ya albarkaci ilimin da ya samu, ya sa a yi aiki da shi, ya kawo abokiyar rayuwa ta gari. Allahumma amin. Abokiyar zama ko ya shiga ai a gidanka nake so a samu. Don kuwa samun 'ya'ya masu tarbiyya irin 'ya'yanka mata sai an duba a karama kalla. Cewar Sheikh Ahmad wanda ke magana har cikin ransa da zuciya ɗaya. Hakan ya sanya farin ciki bayyanuwa a fuskar malam. Idanunsa har sheƙi suke. Yana mai riƙo hannun Sheikh ya ce, jazakallahu khairan. Jazakallahu bijanna da wannan shaida taka Sheikh. Ni ko na maka alƙawarin bawa Sudes ‘yata mafi soyuwa a raina. Cikinsu ta fi kowa nutsuwa, ga ladabi da biyayya, ga riƙon addini, ga kunya, ga, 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 sai Zainab. Tana aji 3 a matakin karatun jami'a, inda take karanta microbiology a nan American University of Nigeria da ke Yola. Cikin gamsuwa da jin daɗi Sheikh Ahmad ya ce, madalla da wannan ɗiya da ta samu shaida mafi daraja daga wajen mahaifinta. Muna so. Malam na murmushi ya ce, an baku. Hannun Malam Sheikh ya riƙe cikin musabiha ya ce, mun karɓa, mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Insha Allahu da yaron ya dawo sai a turo a sa ranar ɗaurin aure ko? Yo su waye za su sa ranar da ya wuce mu? Ai kawai tsaya ka gani ya Sheikh. Malam ya ɗauko kalanda yana dubawa. Ranar Juma'a ya zagaye wanda ya kama 12 ga watan Juli. Malam ya ce, ga rana nan duba ka gani. Idan har ya maka sai mai fatan Allah ya kai mu rai da lafiya. Sheikh Ahmad ya duba kalanda da Malam ya nuna masa ya ce, Hamda, ya yi Sheikh, Allah ya nuna mana rai da lafiya. Malam ya amsa da Allahumma amin. A ranar da Malam ya koma gida ya sanarwa Hajji Alisha magana auren Zainab da Sudes. Sai dai ganin yanayin ta ya sa shi gyara zama, sannan ya ce, haƙo, ya na ga kamar kin yi jim, kamar magana ta zo miki a bazata ko? Ki yi haƙuri, abin ne ya zo ba shiri. Kwana 3 da suka wuce Sheikh Ahmad ya zo min da kyakkyawan labari na gama karatun Sudes. Ya kuma nemi da a bashi auren ɗaya daga cikin ‘ya'yana mata. Ni kuma na mishi alƙawarin zan bashi ‘yata da tafi soyuwa a cikin raina. Dan na tabbatar in na zo mata da magana za ta karɓa hannu bibbiyu, don ko Yakura bata taɓa min musu ba. Shiru ne ya biyo baya na ɗan sakanni, kafin daga bisani Ammi ta nisa ta ce, to Allah ya tabbatar da alkhairi malam. Allah ya nuna mana rana. Amma zan so ka daina wannan furucin na cewa Yakura ce mafi soyuwa a cikin ‘ya'yanka. Sauran ‘ya'yan idan suka ji ba za su ji daɗi ba. Na tabbatar ba ‘ya'yana kaɗai ba, hatta ‘ya'yan Hajja Kulu babu wanda zaka zartar da hukunci a kansa ya maka musu da yadda Allah. Murmushi malam yake yayin da ya jawo hannunta yana matso da ita kusa da shi. Ya ce, daɗina da ke adalci Hajja. Insha Allahu zan kula da furucina. Amma kin san cikin ‘ya'ya da iyali dole akwai wanda ya fi shiga ranka.
Ina alfahari da Yakura, ba don komai ba sai don halinta na gari, ga nutsuwa, ga hankali, daɗin daɗa ga kamun kai. A ce yarinya har ta gama sakandare ta shiga jami'a ko saurayi ba ta da shi? Ko ta taɓa kawo miki maganar wani, ko kuma kin ji tana yin magana da ‘'yan uwanta? Ami ta girgiza kai alamar a'a. Kin gani? Shi ne ai. Kunya irin ta Yakura ba za ta bari ma ta iya tsaya da wani namiji ba. Allah ya mata albarka. Allah ya sa ‘'yan uwanta su yi koyi da ita. Ami ta amsa da amin. Nan suka ci gaba da hira yadda za a tsara auren nata ba tare da an yi wata bid'a ba. Inda malam ke da shirin shaidawa amarya abin da ake ciki washe gari. Washe gari ko bayan sallar la'asar, malam ya nemi ganin su Zainab. A falon shi suka tarar da shi zaune tare da Ammi. Dukkansu cikin fargabar dalilin kiran suke. Musamman Halitta, wacce take zargin ko Zainab ta sake zagayewa ta tona mata asiri a gurin malam. Zainab kuwa fargabar kada Usman ya tona mata asiri take. Falmata ko tunanin duniyar nan ta yi, amma ta rasa laifin da za a iya cewa ta yi. Sai dai duk da hakan bai sa hankalinta ya kwanta ba. Kamar yadda malam ya saba duk sanda ya zauna tare da iyalin nasa, nasiha ya masa akan tsoron Allah da yanayin rayuwa, ya ƙare da kalaman da ya sanya dodon kunnen Zainab toshewa. Alhamdulillah, na zaɓa Yakura mijin aure. Sudes babban ɗan abokina Sheikh Ahmad. Mun sa ranar ɗaurin auren 12 ga watan Juli. Cikin faɗuwar gaba bata san sanda ta ɗago ta kalli malam ba har suka haɗa ido. Inda ta yi saurin yin ƙasa da nata idanun yayin da zuciyarta ke tafasa kamar ruwan zafi. Halitta da Falmata da su kansu magana ta zo musu a bazata, idanunsa akan Zainab yake. Yayin da wani sanyi ya sauka a zuciyar Halitta. Dan ta tabbata Allah ne ya karɓi addu'arta, ya kawo hanyar shirya ‘'yar uwar tata. Malam bai gushe ba ya ƙara da faɗin ba komai yasa na yanke wannan hukuncin kai tsaye ba, sai dan mun san mun isa da ku. Ba ni da haufi a kanku. Yakura baki taɓa mun musu ba. Na san ki da ladabi da biyayya. Ina fata zaki na'am da wannan haɗi na alkhairi da muka ƙulla. Zaki ci gaba da zama abin alfahari a gare mu. Murya can ƙasa tana ƙoƙarin maƙale ƙwallo da ke shirin fara zarya daga idanunta, ta ce insha Allah daɗi, zan kasance mai biyayya a gare ku a koda yaushe. Cikin jin daɗi duk da ya lura da sanyin yanayin da Zainab ɗin ta samu sanadiyar jin furucin aurenta, Malam ya ce Allah ya miki albarka. Yadda kika mana Allah ya baki masu miki. Amin. Ta amsa can ƙasan maƙogaro. Malam ya ƙara da kuma Allah ya muku albarka. Allah ya bani ikon zaɓa muku mazaje na gari kamar yadda na zaɓa ‘'yar uwarku bisa sunna. Ku tafi, na sallame ku. Falmata da Halitta suka amsa da amin amin. Jiki a sanye suka tashi suka tafi. Zainab kuwa suna shiga ɓangaren su da gudu ta wuce ɗakinta yayin da kuka mai ƙarfi ya ƙwace mata. A falo Halitta da Falmata suka zauna jigum, kowa na saƙar zuci. Kina ga, ni a ganina, Falmata da Halitta suka fara magana a tare. Gana haka sai dukansu suka sake yin shiru. Halitta ce ta sake faɗin ni a ganina wannan auren na Zainab alkhairi ne Falmata. Ko ba komai Allah zai kare daɗi daga halin Yakura. Halin Yakura? Me kike nufi? Shin Yakura tana da wani hali mara kyau da ban sani ba? Har kike tunanin zai iya cutar da daɗi? Shiru Halitta ta cikin wasuwasi da auna faɗa Falmata ko kuma rashin faɗa mata a mizani. Don kuwa ko Instagram Falmata ba ta yi, bare ta san account ɗin Zainab. Ita dai a bata da WhatsApp ɗinta da Facebook. Ke nake sauraro Halitta, kin yi shiru. Kai Halitta ta girgiza sannan ta ce karki damu, ba wani hali ba ne. Kawai kin san yanayin Yakura da rawar kai ne sai a hankali. Ajiya zuciya ta saki sannan ta ce kai, har kin sa hankali na ya tashi. Amma kina ganin hukuncin da daɗi ya yanke bai yi tsauri ba? Ina ma laifin ya tambaye ta ko tana da wani manemi. Idan ta ce babu sai ya ba wa ɗan abokin nasa dama ya zo su gana su fahimci juna. Idan mai yiwuwa ne sai a kai ga magana auren. Ba haka nan kawai tashi guda kamar ya kawo wuƙa ba. Sai ka ce a zamanin da? Ta ƙare magana cikin nuna rashin jin daɗi. Eh to, kin yi gaskiya, amma dai a musulunce iyaye ke da alhakin zaɓarwa ‘'ya'yansu mata mazajen aurensu na fari. Kuma dai kin san daɗi ba zai cutar da mu ba. Eh, ba zai cutar da mu ba. Amma ko ba kuma ya kamata ya duba lamarin nan. Wallahi na ji tausayin Yakura. Haba mana, yanzu idan ke ce aka yi wa haka Allah kaɗai ya san halin da zaki shiga. Zan damu na sani, amma zan yi tawassuli na auri duk wanda daɗi ya zaɓa min. Na miki wannan alƙawarin Falmat, ta faɗi cikin jaddadawa. To ko ni dai ba zan iya ba wallahi. Haba mana, ai an samu ci gaba. Sudes ɗin da ko ganin shi ma bamu taɓa yi ba, kawai a ce wai za a aura mata shi? Gaskiya ba a kyauta Yakura ba. Cewar Falmat tana mai ƙara nuna ɓacin ranta. Ita kuwa Halitta tashi tai tana cewa Hajiya Falmat, sai ki je ki faɗa daɗi, kin ji uwar Yakura. Ni dai na yi gaba ko a tafin ƙafata. Wallahi ba dan kan ne miki fata ba da na ce Allah ya sa daɗi ya canza da ke Halitta. Yadda kike son wannan Usman ɗin ma ga yadda zaki. Cikin nuna ko in kula ta ce ai Allah yana duba zuciyoyinmu ne. Allah ya sani ba don komai na goyi bayan wannan aure na Yakura ba. Sai dan ina ganin shine mafi alkhairi ga rayuwarmu duka.
Allah dai ya sa mu dace. Tana gama magana ta wuce ciki, inda Falmata ta bi ta da kallo cike da mamakin lafazanta da kuma halin ko in kula da take nuna akan tashin hankalin da 'yar uwar tasu take ciki. Zainab kuwa kuka ta ci ta ƙoshi, da na manyan idanunta suka kumbura suka yi luhu-luhu. Cikin wannan hali Ammi ta zo ta same ta. Ganin yadda ta fita hayyacinta ya sa Ammi salati, tana mai tafa hannu take faɗin, yanzu duk yabon da malam yake miki akan ladabi da biyayya, ashe ke kina nan kina kuka kamar wacce aka turo da saƙon mutuwa? Menene dalilin wannan kuka haka Yakura? Cikin shashshekar kuka Zainab ta ce, Ammi, ya ma daɗi zai min haka dan Allah? Ya daɗi zai saka min ranar aure da wanda tunda na zo duniya ban taɓa ganin shi ba? Ban san halin shi ba, bai san halina ba. Bai san ya nake ba, ban san ya yake ba. Tashi guda ku haɗa mu rayuwar aure, Ammi. Ta ƙarishe cikin kuka. Jiki a sanye Ammi ta zauna kusa da ita. Har ga Allah ta ji sanyi a cikin ranta, jin cewa Zainab ɗin bata furta tana soyayya da wani ba. Kenan hasashen malam akan gaskiya ne. Ba ta da wani saurayi, don kuwa shine babbar fargaban Ammi. Dan ta san rabuwa da masoyi abu ne mai wuya matuƙa. Tana mai kamo hannunta ta ce, ki yi haƙuri Yakura. Ki sani da nufin alkhairi malam ke son ƙulla wannan dangantakar. Ki tana ba ke kaɗai ce shi ba, ba kuma mu kaɗai ne iyalinsa ba. Amma ya tsallake kowa ya zaɓe ki. Ba don komai ba sai don ganin kin fi kowa cancanta kuma ya isa da ke. Nan ta ci gaba da bata baki, amma ta inda take shiga ta nan take fita. Sai da ta bari Ammi ta gama jawabanta kaf sannan ta ce, Ammi duka na ji, na kuma yadda na gode. Amma Allah ya gani ba na son auren nan, don Allah ki sa baki daɗi ya fasa. A fusace Ammi ta tashi, cikin nuna fushi take nuna ta da ɗan yatsa ta ce, ba zan saka bakin ba Yakura. Idan kin isa ‘yar halak, ni Alisa ni na haife ki, to kuwa kan na ƙara ji kin yi musu akan wannan magana auren. Ta juya ta fice a fusace. Hakan ba ƙaramin tunzura zuciyar Zainab yayi ba, nan ta fara wani sabon kuka. Kuka ta mai isar ta har zuwa magariba. Da ke ta iya tashi ta yi sallah. Tana idawa ta fara neman lambar sabon saurayinta Mike, amma ba ta shiga. Sai ta tura masa saƙo kamar haka. Hello Mike, I need you. I need to talk to you. It's an emergency. Call me ASAP. Tana tura masa ta ajiye wayar a gefe, inda ta ƙara haurowa kan gado ta kwanta. Tsabagen ta yi kukan mai isarta, sam ta nemi kukan ma ta rasa. Sai ajiyar zuciya kawai da take ta jerawa. So biyu Falmata da Yakura suna leƙuwa akan ta fito su ci abinci, amma ta ƙi kula su, bare ma ta tashi ta fito su ci abincin. Har Ammi ta yi fushi ta ce kada wanda ya sake kiranta, su barta, ai yunwa ba kanwar uba ba ce. Wajen ƙarfe 10 dare har ta fidda ran Mike zai kira ta sai ga kiran shi. Hannunta na rawa ta ɗaga, amma ta kasa magana sai kuka. Ya yi juyin duniya nan ta yi masa bayanin abin da ke faruwa, amma ina sai kuka kawai. Har ya gaji ya ajiye wayar. Bayan minti 40 ya sake kiranta, tana ɗaga ce, ina waje, come out. Murya a dashe tsabagen kuka ta furta, Mike, I can't. Daddy na yana nan. I don't care, just come out. Ba zan iya jure kukanki ba Zi. Kin ɗaga min hankali. I need to see you right now. Shiru dai tana tunanin yadda za a yi ta fita. Daga bisani ta nisa ta ce, to ka koma gefen gidanmu, ta side ɗin da bishiyoyi suke da yawa. Zan hauro yanzu. Alright babe, ina jiranki. Cewar Mike yayin da ya ajiye yana ƙoƙarin yin ribas ya koma inda ta kwatanta masa. A gurguje ta shiga ban ɗaki ta wanke fuskarta. Kayan jikinta ta sauya, ta sanya shuɗin riga mai haske da shuɗin wando wanda ya kama ta sosai ya bi jikinta. Sannan ta ɗauko hijabinta wanda ta saba sa har ƙasa. Har ta kai ƙofa ta da ta ɗauki niƙab ɗinta ta saka. Wayarta kawai ta ɗauka, takalmi a hannu ta zaga ta bayan ɗakin su. Tana jiyo muryar su Falmata a falo, ko tsoron kar su kama ta bata ji ba, tsabagen yau zuciyarta a dake take. Kai tsaye gadin ta wuce. Da yake yau malam yana nan, Usman na can wajen shi suna ɗaukar karatu, bare su haɗu kamar yadda suka saba. Da haka ta samu damar taka wani reshe na bishiya da ya mata tsani zuwa katanga, da yake sababbiya ce tuni ta haura. Da taimakon Mike da ya riƙo ƙugunta ta dire ƙasa, yana dire ta ya rungume ta cikin rarrashi yake faɗin, "Oh my baby, me ya faru?" Cikin tashin hankali take waige-waige gudun idanun jama'a. Duk da dai wajen akwai duhu, amma dare bai yi sosai ba, mutane suna ɗan wucewa. Ta ce, "Mike, let's just get out of here." Hannunta cikin nasa da sauri ya buɗe mata gaban mota. Sai da ta zauna ya rufe mota sannan ya zaga da sauri shi ma ya shiga ya tada motar. Hannunta ya ƙara riƙewa yayin da ya tashi motar. Duk wannan abin da suke akan idanun wani saurayi matashi da ya zo zai wuce ta layin. Cike da mamaki yake jinjina kai. Wato dai daɗe raɗin da ake a unguwa na ana ɗaukar wata a cikin baƙar mota daga gidan malam gaskiya ne. Yau gashi ya ga zahiri. Don kuwa kan idanun shi Mike ya riƙo ƙugun Zainab ya dire ta a ƙasa, ya kuma rungume ta. Jiki yana rawa ya gaba zuwa majalisa domin ya ƙunsa abokansa abin da ya gani. Majalisa tasu da ke kusa da gidan malam ya isa, ya tarar ta cika ko kamar yadda ya so. Da haka zuciyarsa wasu ya ce, na zo da labari da ɗumi-ɗumi, Wannan jarida sabuwa ce ƙal. Cikin ƙaguwa masu son jin labarin daga mai cewa siyar mana, sai mai cewa ba mu mu sha. Sai da ya samu waje ya zauna, cikin nuna gwaninta yake faɗin, yau dai da idona na ga mace ta hauro daga gidan malam. Ahab, to wannan har wani sabon abu ne, har kake wani labari da ɗumi-ɗumi? To ai idan wannan ne na sha gani malam, ɗaya daga cikin samarin ya katse shi. Uku daga cikinsu da ba su taɓa ji ba bare gani mamaki ya cika su. Ɗayan ya riƙe baki yana faɗin, kai Uzairu, ka ji tsoron Allah, da kai ma Khalifa. Gidan malam fa ka ce, wannan ai ya tashi daga ƙarya ya zama ƙazafi. Kai ne a gunka sabo, kai Uzairu faɗa mana sabon abu ba wannan ba. Cewar ɗaya daga cikin samarin da shi ma dama ya taɓa gani. Shi kuwa Uzairu da ya kawo gulma sai ƙafarsa ta yi sanyi, don kuwa sun sace mai gwiwa. Cikin sanya birge ya ce, to ai ba ana abin ya tsaya ba. Wani namiji na gani ya riƙo ƙugunta, a gaban idona suke baɗala tun daga waje har cikin mota. Allah kaɗai ya san me suke aikatawa a ciki, don kuwa gilashin motar baƙi ne wulik. Kai, a'uzu billahi. Ko ma wace ce wannan ba ta da alaƙa da malam, ba jinin malam ba ce. Eh to, ko ma dai wace ce ai daga gidan malam ɗin take. Don kuwa a kulle yaumin idan zaka ga fuskar ta a rufe take da wannan abin da suke rufe fuska da shi, tsabagen munafunci. Kai, ni fa har da asuba na sha gani ana dawo da ita. Cewar Uzairu ba tare da ya kula da tashin hankalin da sauran samarin masoya malam suka shiga ba. Ɗaya daga cikin su wanda har lokacin ya kasa yarda da abin da yake ji, ya ce, kai Uzairu, tsakani da Allah ban ji daɗin wannan magana taka ba. Bai kamata ba. Shin yanzu ina amfanin wannan ƙazafi haka? Oh, to ƙazafi ne ma? Uzairu ya tambaya cikin nuna ɓacin rai. Eh mana, ƙazafi ne. Ko kana nufin yanzu idan mun je za mu ga abin da ka faɗa a zahiri? Uzairu na susa ya ce, ai sun bar wajen. Ai dama ba za su zauna ba. Amma da za ku zauna a wacce rumfa da ke kusa da gidan malam har dare ya raba ko kuma asubar fari, kila ku ga an zo an sauke ta. Cewar Khalifa wanda ke magana ko shakka babu. Ɗaya daga cikin su wanda dama ɗan adawar malam ne sakamakon rashin jituwa da ke tsakanin mahaifin shi da malam, ya ce Allah dai ya biya, ka ce yau za mu kwanan waje, don kuwa sai mun ga abin da ya ture buzu naɗi. Ni ma dai Habibu, za mu kasa mu tsare sai mun ga ƙulƙuwar daka. Cewar Uzairu, dan dama haka yake so, ya samu wanda zai taya shi, don kuwa muddin bai gano wace ce ba, hankalin shi ba zai taɓa kwanciya ba. Su kuwa samarin nan biyu wanda suke ganin hakan bai dace ba saboda darajar da malam ke da shi. Tashi suka yi suka bar wajen. Sauran na bin su da habaicin wai watakila malam ya masa alƙawarin kujerar Makka ne. Su Zainab kuwa kasancewar lokacin zuwan su kulab bai yi ba, yawo Mike ya riƙa yi da su. Sai da suka gama zagayensu sannan suka zauna a wani gadin da ake sai da kayan kwalama. Mike ya siya musu abin jiƙa makoshi daga gasasshen kifi. Da kyar ya samu ta ci ta ɗan ƙoshi, sannan ya sake tambayar ta abin da ke faruwa. Nan ta labarta masa komai. Ran Mike ya matuƙar ɓaci. Ba tare da ya la'akari da iyayen Zainab ake magana a kai ba, ya furta, why? Me yasa haka? Wannan ai son kai ne. Shekarunki sun wuce 18, kin wuce a miki dole. Ba wanda yake da wannan damar. Kar ki yadda a miki auren dole, kin ji ko? In sun takura ki, you should take them to the court. Ni zan tsaya miki. Fuska cike da hawaye take duban shi, tana mai girgiza kai tace, no Mike, you don't understand. They are my parent. Ba zan iya ba. Daddy na malami ne, sananne kuma. Imagine yadda zai ji idan na kai shi court. Just listen to yourself. You should think about yourself. Your happiness first kafin na kowa. Shi ya yi tunanin wani hali zaki shiga idan ya miki auren dole? Mike ya katse ta yana mai riko hannunta, sannan ya ci gaba da faɗin, Zee, look at me. Ta ɗago manyan idanunta tana dubansa. Cikin murya mai ratsa zuciya ke faɗi, you are beautiful. God, you are very, very beautiful. Ga ki yarinya, you have a long way to go in your life. Idan kika bari aka yi miki aure yanzu, I'm sorry to say, it may be the end of everything. Your freedom, your happiness, and even your beauty. Musamman idan kika fara haihuwa. Zainab na girgiza kai take faɗin, a'a, ba na so Mike, ba na so. Then tell that to your dad. Ba ni ba. Idan kin je gida, look at him in the eyes and tell him. Ki faɗa masa baki shirin aure ba yanzu. Ki faɗa masa ba za ki auri ɗan abokinsa ba. Ya bari ki yi rayuwarki. Ya daina wani yaudara ki da cewar ke ce yadda ya fi so. He should know by now kin girma, kuma kin san 'yancinki. Shiru ne ya biyo baya, kafin daga bisani Zainab ta nisa. Tana mai goge hawayenta ta ce, zan yi ƙoƙari ne magana da shi Mike. I promise you, auren nan ba za a yi shi ba. Cikin jin daɗi ya ce, yau ba, ko ke fa? Oya, share hawayenki. Mu tafi ma mu ji daɗin mu a club. Da fatan dai you are wearing something sexy under this your agbada hijab. Ya ƙarasa magana yana mai binta da wani irin kallo. Ba tare da ta damu da irin kallon da ya bita da shi ba. Jin batun club ya sa ta duba lokaci, inda agogonta ya nuna mata ƙarfe 12:40. Tashi ta da sauri tana faɗin, no, ba zan iya daɗewa a waje ba. Ka san daddy na yana nan Mike. Oh, ke da daddyn nan naki.
Kin fiye tsoro wallahi. Idan yana nan sai menene? Haba mana. Ba za ka gane ba. Try me, gane da ni mana. Mu shiga mota, idan muna tafiya zan maka bayani. Haka ba yadda ya so shi ma ya taso suka shiga mota inda suka ɗau hanyar gida. Ami kuwa har ta kwanta amma ta nemi bacci ta rasa. Zainab da damuwa da take ciki ne suka ta kasa bacci. Da abin ya ishe ta ne ta tashi ta nufi ɗakin Zainab. Ko da ta shiga ta gabata na sai ta yi tunanin ko tana ban ɗaki. Nan ma ta buga ƙofar ban ɗakin tana kiran sunanta. Shirin da ta ji ne sanya ta buɗe ƙofar yayin da gabanta ya shiga faɗuwa, ganin ban ɗakin wayan ba Zainab a ciki. Tabɗija. Dama Hausa sun ce rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. To ga dukkan alamu dai, bana dubin Yakura ta cika. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.